A cikin shekaru 2 kacal, gwamnatin mulkin sojin Nijar ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahman Tchiani ta sauya ministan man fetur har sau uku ba tare da bayyana wani dalili ba. Na baya-bayan nan da aka sauya shine Dr. Sahabi Umaru, wanda Hamadu Tini ya maye gurbinsa yayin wani ƙwarya-ƙwaryar garan bawul da shugaba Tchianin ya yi a ranar 6 ga watan Janairun nan. Ranar kuma da ta yi daidai da sakin tsohon ministan mai Malam Muhammadu Mustapha Barke daga gidan yari shekara guda bayan kama shi ba tare da bayyana dalili ba. Mustapha Barke dai shine ministan man fetur na farko a gwamnatin shugaba Tchiani, inda aka naɗa shi a ranar 9 ga watan Agustan shekarar 2023, aka kuma cire shi a ranar 17 ga watan Agustan 2024 akan dalilin da ba a sanar ba har kawo yau. Sai dai an kama shi kuma a daren 13 wayewar garin 14 ga watan Janairun 2025, nan ma ba tare da sanar da dalili ba har zuwa ranar 6 ga wannan wata na Janairu da aka sake shi. A hannu guda kuma, Dr. Gambo Alhaji Sani, masanin kimiyyar siyasa a Jami'ar André Salifou ta Damagaram, ya ce tabbas muhimmancin da man fetur ke da shi a cikin tafiyar siyasar duniya ne ya sa Nijar ba ta ɗaga ƙafa akan kowane irin kuskure dangane da lamarin tafiyar da shi. Ko da yake a yanzu babu takamaiman dalilin da suke sa ana cire waɗannan ministoci. A cewarsa, a cikin wannan yanayi da Nijar ɗin ta tsinci kanta na takunkumi da ma haramta wa kanta duk wani taimako daga ƙasashen duniya, ya sa ta dogara da man wajen tafiyar da ƙasar, saboda haka ya zama wajibi ta kula da shi sosai a wannan fannin. To ko ya kuke kallon wannan batu?
DW Hausa, Hausa, Hausa.